Oga, wane mu da muna gefe?
A wato ai ku da kuke gefen ku kuke da komi.
A'a oga, mu mun isa. Ku da kuna sama kuna ta abubuwa, kuna ta sauko da kaya, oga, mu muna ta shiri mu ga mun fara sauko da kaya.
Wallahi dai to ga dai su nan.
Wallahi oga.
Abubuwan dai sai du'a'i. Ka gan su dai shiru yau kuma har 9 ya kusa.
Wallahi.
Ko ma in ce yayi.
Yi wallahi na ga har 9 ta yi saura mintuna 6, amma kuma kowa shiru har yanzu.
Ai to.
Ko network ne ya sa?
Wallahi dai Allah masani.
Wallahi to bari mu ɗan jira mu gani ko Allah zai sa mu samu ko mutum ɗaya ne ko biyu.
Eh, in 9 yayi kawai fara za mu yi. Saura minti 5.
Yawwa. In 9 ta yi to kaga ko ba mu samu wannan ba sai mu fara.
Tara tayi kawai fara za Confirm, bara in ɗan ƙara kintsawa.
Ok, to shikenan oga.
Yawa. Ina Junaidun ka ne?
Junaidu na wallahi ɗazun nan muka rabu da shi wajen ƙarfe 5.
Wallahi to ba damuwa. Bara in ɗan kafin minti 5 ɗin ɗan ƙara wannan.
Ok, to shikenan oga, bari mu jira.
Yawa. Yauwa. So za mu fara saboda lokaci ya riga da ya yi. Mun ƙara mintuna da yawa ma yanzu dai. Na okay. Um,
Yawwa. So
Ya yau da duk mun ji su shiru.
So dai, eh, na ma fara magana. Abin da yake akwai shine a inda muka kwana a wancan session ɗin, ina ga mun yi magana akan structure mapping, kuma mun nuna hanyoyi guda biyu da ake mapping ɗin structure na fractal da kuma internal da kuma swing. So kasancewar swing ta fi internal, ita kuma internal ta fi fractal, fractal ita ce ƙarama, so ta kanta za mu fara, za mu bi yadda za mu yi mapping ɗin structure ɗinmu, kuma mu gane inda muke motsawa sosai da sosai. So kamar kullum dai, za mu fara da sunan Allah, kuma fatan Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, salati da ɗaukaka da aminci su ƙara tabbata ga shugaba. So a taƙaice, fractal structure, kamar yadda na yi mana bayani a wancan, ina ga zaman, ko in ce session ɗin, cewa ɗan minti ɗaya, na ji hayaniya, bara na kulle ƙofar nan. Yawwa. So fractal structure ba komai ba ce ba ita. Sauran structures ɗin kamar internal tana duba abin da ya faru a cikin swing ne, ita kuma swing ita ce dama babba. So fractal a taƙaice muna bibiyar tafiyar candle yadda yake kenan ɗaya bayan ɗaya, abin da ake kira da price action, ma'ana wane irin aiki candle ya yi, ya yayi da ya taho. Misali kamar yanzu wannan candle ɗin da hannuna yake kai, bara in excuse me, yawwa, kamar yanzu wannan candle ɗin da hannuna yake kai kansa, na ɗiɗɗiga masa wannan kalar da ya forming, to sai mu duba candle ɗin baya, me ya faru a candle ɗin baya? Kun ga wannan candle ɗin ɗorawa yayi akan candle ɗin gaba ko? Da ya ɗora akan candle ɗin gaba, sai me ya faru? Sai shi na gaban ya ƙi yin sorry da Allah. Yawwa, wai ya yake tsaya ne? Yawwa. Tafiyar yadda waɗannan candles ɗin suke, ba ma da wannan ya kamata, da wannan ya kamata na fara, na farkon nan. So na farkon nan, idan muka gani a nan, mun rubuta cewa wannan is a bullish, so therefore candle ne da suke nuna tafiyar price, ma'ana sama muke yi kenan. So a fractal muna bin kowane candle mu ga yadda yake, me ya tafi, me ya je, me ya dawo. Akwai abin da muka yi magana, akwai high ɗin candles, akwai low ɗin candles. So a fractal muna duba cewa idan muna so mu gane yanzu, misali kamar yanzu, let's say wannan candle ɗin awa 1 ne ko 4, mu bar shi a candle ɗin awa 1. So yanzu misali wannan ƙarfe 8 na safiya yana yi, sai wannan candle ɗin ya gama ya fara, zai ƙare ƙarfe 9 ko? 9 tana yi wannan zai shiga, zai fara a yadda ya fara, ya fara, ya fara, kafin dai 10 ta yi zai gama forming ɗin shi, 10 tana yi za a shiga wani. So a hankali a hankali ɗin nan da ake yi, hankali da hankali ɗin nan da ake yi, shi ne za su haɗu su nuna mana a candle ɗin kwana, su nuna mana na sati, su haɗa su mana na wata da sauransu. So in dai kowanne a nan awa ɗaya yake nunawa, so idan muna so misali a ƙarfe 8 ɗin da aka fara mu gane cewa tafiya ake, ma'ana farashi a wannan awa na ƙarfe 8 ɗin, daga 8 zuwa 9 farashi sama yayi, to abubuwan da muke dubawa shine wannan tsarin na fractal. A fractal muke gane cewa awa a mintin baya, awan da ya faru na baya, farashi ƙaruwa yayi ko kuma sauka yayi. So misali kamar yanzu nan gurin da muke gani, za mu ga duka candle ɗin sun yi breaking ɗin highs. Menene high? Wannan ita ce high ɗin wannan candle ɗin. Wannan candle ɗin da ya zo ya yi breaking, ya yi breaking. Na gaba shi ma da ya zo ya tsaya a nan gurin.
Na gaban shi ya yi breaking, shi ma wannan ya yi breaking ɗin wannan high ɗin. Wannan shi ma da ya zo wannan na gaban shi, wannan kenan, ya yi breaking ɗin high? A'a, bai yi breaking ɗin high ba. Da ya zo me ya yi? Ya yi abin da ake kira da pullback, sai ya koma baya. To da ya koma baya, wani awan da ya shiga, na gabansa ya yi breaking ɗin high? Eh, ya yi breaking ɗin wannan high ɗin, sannan ya yi breaking ɗin wannan high ɗin da ɗazu ita ba a yi breaking ɗinta ba. To a wannan gurin shi muke kira da an samu pullback, shi ne kuma fractal pullback kenan. So wannan high ɗin da ba a yi breaking ɗinta ba, daidai ita aka samu pullback. Daga daidai lokacin kafin wannan candle ɗin ya zo ya breaking ɗin wannan high ɗin, nan gurin saman high ɗin nan muna kiranta da fractal high. Ita kuma wannan low ɗin, ita kuma muna kiranta da me? Da fractal low. Ta yaya ake gane su? Akwai ƙa'idoji guda biyu da ake gane fractal high da fractal low. Muna gane fractal high ne ta inda candle ɗin da ba a yi breaking ɗin high ɗinsa ba, to shi ne fractal high ɗinmu. Candle ɗin kuma da bai breaking ɗin candle na gaba high ɗinsa ba, shi low ɗinsa shi kuma ita ce fractal low ɗinmu. Idan muka duba za mu ga wannan candle ɗin a cikin waɗannan, bayan an sami fractal high, ma'ana wannan candle ɗin ya yi breaking ɗin wannan high ɗin, a cikin daga nan, tun daga nan ɗin da ya breaking ɗin high ɗin, wane candle ne shi kuma bai breaking ɗin high ɗin na bayansa ba? Wannan candle ɗin ne. To ƙasansa shi ne fractal low ɗinmu. Ga shi nan mun yi alamar wannan ɗigon. Shi kuma wannan, tunda an yi breaking ɗin high, yanzu ba mu da fractal high, ba mu san ta ba. Saboda me? Saboda sai an samu wani pullback ɗin a gaba za mu samu wata fractal high ɗin. Don haka in kuka ga candle ɗin nan, gaba ɗaya tafiya suka yi sama. Don haka a market structure, a fractal structure ɗinmu, za mu ce wannan gaba ɗaya up move ne, ma'ana motsi ɗaya ne, farashi sama kawai yayi, ba ruwanmu da waɗannan ɗan abubuwan da aka samu na gaba. Sai in har na gaba bai breaking ba kamar yadda aka samu a nan, to shine muka samu fractal pullback. Gashi nan kamar yadda kuke gani, candle ya dawo baya, an samu fractal me? An samu fractal pullback. Wannan pullback ɗin da aka samu ita ce take nuna cewa wannan shine fractal high ɗinmu. Me yasa ya zama fractal high ɗinmu? Ya zama fractal high ɗinmu saboda candle ɗin gaba, wannan kenan, bai breaking ɗin wannan candle ɗin ba. So ina za mu samu fractal low? Fractal low ɗinmu tsohuwar mu ga ta nan a nan. So candle, ko in ce price action, zai yi duk abin da yake so, zai yi sama, zai yi ƙasa, kamar yadda kuke gani a nan gurin. Sai idan har an breaking ɗin wannan high ɗin, wannan kenan high ɗin wani candle ɗin. Kun ga wannan da ya zo bai breaking ba, wannan da ya zo bai breaking ba, wannan da ya zo bai, saboda wannan a lokacin ita ce fractal high ɗinmu. To sai an yi breaking ɗinta sannan za mu sami updating ɗin, za mu yi updating ɗin fractal low ɗinmu. So wannan ita ce high ɗinmu yanzu a price, a fractal structure, ma'ana ƴar ƙaramar structure da take bin candle. Nan shine range ɗinmu, ma'ana a iya wannan range ɗin muke trading tsakanin wannan fractal high ɗin da wannan fractal low ɗin. So therefore price zai iya ko me yake so yi a nan gurin, mu dai ba ruwanmu, ba za mu ce me ya faru ba ko mu yi tsaya mu yi wani bayani. Sai idan har ya yi breaking saman nan sannan aka samu ci gaba, an samu fractal high kenan. An yi breaking ɗin fractal high kenan. To ana yin breaking ɗin fractal high, abu na gaba da za mu yi shine sai mu duba shi candle ɗin da ya yi breaking ɗin fractal high ɗin. Wannan ce fractal high ɗinmu. Sai mu duba mu ga, mu dawo mu ga wane candle ne a baya bai breaking ɗin na samansa ba. To a nan gurin sai mu duba mu ga wannan candle ɗin ya yi breaking ɗin saman na bayansa? A'a, bai breaking ba. To low ɗin wannan candle ɗin ga ta nan, ita ce fractal low ɗin wannan. Yanzu kenan mun ƙyale ta. So therefore pricing yanzu muna yin trading tsakanin wannan fractal low ɗin da kuma idan an yi gaba, mai bi candle ɗin gaba shi ma wani ya yi haka, ya haka, sai na gaba ya dawo. In ba a samu ba, in aka samu fractal pullback, to sai su zama da a nan range muke trading ɗinmu. So wannan shine a taƙaice abin da ake nufi da fractal structure ko kuma fractal high da fractal low. Ga wasu rubututtuka, annotation nan da muka yi domin ƙarin bayani. The next candle that first break the previous candle high, candle na gaba da ya ƙi ya breaking ɗin candle na bayansa high ɗinsa, to low ɗinsa ita ce fractal low ɗinmu, ga ta nan. Shi kuma candle ɗin da, no, candle ɗin da ya ƙi breaking ɗin na gabansa, in dai candle ya taho wani yana ƙin yin breaking, misali kamar nan gurin da aka taho, wannan ya yi breaking ɗinsa, wannan ya yi breaking ɗin na bayansa, wannan shi ma ya yi breaking na bayansa, wannan bai breaking na bayansa ba. To ana samun wannan Da bai breaking na bayansa ba, to shi muke kira da an samu pullback kenan. Candle ya yi pullback. To fractal, to saman shi wannan ɗin da ba a yi breaking ɗin high ɗinsa ba, aka samu wani candle ɗin bai breaking ɗin high ɗinsa ba, to wannan saman wannan ita muke kira da high ɗinsa kenan, ita muke kira da fractal high. Fractal low ɗinmu ita kuma mun baro ta, sai mu duba shi kuma tun daga nan ɗin a baya wane candle ne bai yi breaking ɗin, shi ma ya yi irin wannan abun, ma'ana ya yi abin da wannan candle ɗin ya yi. Sai mu duba mu ga wanne ne bai breaking ɗin next candle high ba. To wannan candle ɗin, wannan kun ga ya yi breaking ɗin high ɗin wannan, wannan ma ya yi breaking ɗin high ɗin wannan, ma ya yi breaking ɗin high. Wannan candle ɗin shi ne bai breaking ɗin high ɗin na bayansa ba. To shi kuma low ɗinsa, ma'ana ƙasansa, shi ne fractal low ɗinmu. So a daidai wannan lokacin kafin a samu wannan price action ɗin, muna yin trading ne tsakanin wannan range ɗin. Kamar yadda na faɗa, price action zai yi duk abin da yake so a nan gurin, ba ruwanmu, ba za mu ce an yi sama ko an yi ƙasa ba, sai idan har an yi breaking ɗin high ɗin nan ko an yi breaking ɗin low ɗin nan. Wannan shine fractal low, amma a me? A bullish structure. Ma'ana idan bullish market ne, to wannan tsarin muke bi, muna bin fractal high da fractal low. So bambancin tsakanin, kamar yadda dai duk wani abu da zai zo idan aka yi maka bayani ko muka yi bayani akan bullish market. So abu na gaba, idan za ka gane bearish, to kawai kamar like opposite ɗinsa ne. Duk wani ƙa'ida da aka faɗa a nan, an ce fractal high ake so ta jira, to shi kuma sai a jira kenan fractal low. Saboda me? Saboda shi ƙasa ake yi, kamar dai yadda za mu gani a nan gurin. So price action, candles za su taho su ta tafiya, su tafiya, kowanne yana breaking ɗin high, kowanne yana breaking ɗin high. So daga lokacin da aka samu pullback, ma'ana candle ya zo ya ƙi ya breaking ɗin high ɗin na gabansa, kamar wannan candle ɗin, kamata ya yi waɗannan da suka taho suna breaking ɗin high, alama me suke nunawa? Suna nuna mana cewa muna ci gaba da sama, muna ci gaba da tafiya. Ma'ana candle yana ci, price action yana ci gaba da tafiya. To daga lokacin da candle ya yi pullback, ma'ana bai breaking ɗin high ɗin wannan ba, so daga lokacin aka samu pullback. To daga lokacin da aka samu pullback ɗin, shi wannan ɗin da ba a yi breaking ɗin high ɗinsa ba, samansa, a low ɗinsa kai, shine fractal low ɗinmu. Shi kuma wanda bai breaking ɗin low ɗin ba, samansa shine fractal high ɗinmu. Kun ga opposite ɗin wannan ne, kamar yadda ake a nan. Bara in canja kala ɗin na maida ita green, gashi nan. So idan price candle na gaba shi kuma yayi breaking ɗin high, to shine muka samu fractal low. So wannan yanzu ita ce fractal low ɗin, fractal high ɗinmu, muna tafe da ita. So sai an samu candle na gaba bai breaking ɗin low ɗin candle na baya ba, sannan aka samu pullback, kamar yadda yake a nan. In kuka ga wannan ya yi breaking ɗin high ɗin na bayansa, wannan shi ma ya yi aikinsa, ya yi breaking ɗin, sai wannan ana zuwa kansa sai ya ja baya. To me ja bayan nan take nuna mana? Tana nuna mana an samu pullback, ma'ana kasuwa ta ɗan ja baya, an ɗan samu pullback a nan gurin. To daidai nan gurin inda aka last candle ɗin da ba a yi breaking ɗin high ɗin shi ba, to shi high ɗinsa, a low ɗinsa ita ce fractal low ɗinmu. To kenan idan kafin a zo nan gurin da nan gurin da nan gurin, a nan muke trading ɗinmu. Ma'ana nan, tsakanin nan da nan shine fractal structure ɗinmu, tsakanin nan da nan shine fractal structure ɗinmu. So wannan shine abin da muke magana akan fractal structure, wanda a ciki, ko in ce a gaba, akwai fractal high, akwai kai, kamar yadda muka yi bayani, akwai internal structure, akwai swing structure. So wannan ita ce mafi ƙaramar structure. Kamar yadda kuke gani, za ku ga ita candles ɗin ma muke bi, tafiyar candles ɗin muke bi ɗaya bayan ɗaya, ba wai misali irin kamar yadda muka yi bayani akan internal ba, ko kuma swing wanda suke manya-manya, wanda waɗannan candle ne ba adadi suke haɗa wannan abun, su yi tafiyar ƙasa, su yi tafiyar sama. Shi kuma wannan a fractal muna duba tafiyar ce ta asalin ƙananun su kandilan da suke tahowa.
Sai sakin gurin, amma bot ɗin shi bai ƙone ba sai sassan ina.
So ina gurin da nake bayani? So shi ne dai wannan a taƙaice. Ban san ko akwai tambaya ba.
Kai, ya abun nan yake mun haka ne? Wannan ai na baya ne ko? Yawwa. Malam Ogasa, wai dama, hello? Huzaifa. Yauwa, to ban san ko ka fahimta ba, Ogasa, kai ma ai ka gane.
Ni ma.
Tun ɗazu nake ta ƙoƙarin in yi reaching ɗin, kuma abin bai wallahi sai yanzu.
Wallahi na gama kiran ka, nace to kai kuma muna meeting, ai ba zan iya ɗaga waya ba. Ko magana za ka yi ka shigo. So fractal high da fractal, me nake cewa, fractal low da fractal high. Akwai tambaya kafin mu ƙara maimaitawa, Malam Huzaifa?
Eh, akwai tambaya, ina ɗan ƙara dubawa ne.
Ok, so duba da kyau.
Akwai tambaya, Elon Musk.
Eh, ya kake da suna Dadi yake. So bara dai in ƙara maimaitawa. So kamar yadda na mana bayani cewa ga structure ɗinmu guda uku ce: akwai fractal structure, akwai internal, kuma akwai swing. Swing ita ce babba, fractal ita ce ta tsakiya, swing ita ce babba, internal ita ce ta tsakiya, medium kenan, so kuma fractal ita ce mafi ƙarancin structure, wadda ake kiranta the most aggressive structure. Dalili kuwa shine a sauran structure, kamar yadda kuka gani, ina ga a sauran bidiyon baya, ko in ce session ɗin baya, su muna bin manya-manyan motsi ne irin waɗannan ko? Kuma idan muka duba a cikin chart ɗinmu, za mu ga candles ɗin ne dai suka haɗu, suka taho, suka taho, suka taho, suka taho, suka haɗa, suke yin irin waɗannan abubuwan, har muka gane cewa, ko muka kira waɗannan abubuwan da structure, wala mu kira ta swing ko kuma mu kira ta da internal, ko dai abin da ya kama da haka. So ita kuma fractal, a fractal structure gabaki ɗaya ba wai ma pattern ɗin da ya faru irin wannan su higher high da higher low ko kuma break of structure ko break of internal structure ba shi muke bi ba. Muna bin tafiyar candle ɗin ne ɗaya bayan ɗaya domin mu ga weaknesses ko kuma strength na price action. Me nake nufi? Abin da nake nufi shine kowane candle, kamar yadda muka sani aka yi bayani a bidiyon candlestick, shine information yake nuna mana mai matuƙar muhimmanci. Information ɗin me yake nuna mana? Yana nuna mana lokacin da price action, farashin abu ya fara, lokacin da ya rufe a wannan tsokaci, a wannan interval ɗin. Misali, idan na awa ɗaya ne, a wannan tsawon awa ɗayan da ya faru, nawa aka saida abun mafi yawan farashi, ma'ana wane ƙololuwar farashi ya kai, wanda shi muke kira da high ɗin candle. Wane ƙololuwar au nan ne high ko wane ƙololuwa, wane mafi ƙaranci farashi ya kai, wanda shi muke kira da low. Yaushe ya fara, wanda shi ne open, yaushe aka rufe shi, wanda shi ne close. So waɗannan information ɗin kaɗai guda huɗu, idan ka kalli candle guda biyu, za ka ga lokacin da ma'ana farashi aka fi siyan abun da kuma lokacin da ba a yi siyayya da yawa ba. Ko a iya waɗannan, duk da waɗannan duka drawings ne, ba real candle ba ne, amma dai kamar candles ɗin ne, su ma haka suke zuwa. In za ku ga ma waɗannan gaba ɗaya kala ɗaya ne, saboda a tsarinmu na fractal ba ruwanmu da kala candle, kawai muna duba me candle ya yi, a wanda shi ne bayanin da zan yi a gaba. So before nai wannan, ina mana magana akan candle yana nuna mana information masu matuƙar muhimmanci kuma masu matuƙar yawa a abin da ya faru a iya wannan lokacin. Kamar misali yanzu, wannan candle ɗin da muke gani, misali da ya buɗe a nan gurin ko, tunda Tunda waɗannan duka farare ne, za mu sa a yaƙinin cewa, let's say, bullish ne gaba ɗayansu. So ya buɗe a nan, ya rufe a nan, amma kuma ga wannan, ga kuma wata ‘yar ƙaramar wick a ƙasa. Hakan yana nuna cewa a wannan price action ɗin, ko me ya faru, ko na mene ne, wala na euro dala ne, wala na crypto ne, wala na price ɗin oil ne, petroleum, wala na gold ne, yana nuna cewa idan wannan na awa ɗaya ne ko na kwana ɗaya ne, yana nuna cewa a iya wannan lokacin an sayar da abun da yawa kuma farashin abun sama ya yi. Ta ya za mu gane haka? Inda aka buɗe na farko ya fi inda aka rufe. Tun a nan ya nuna maka cewa idan an buɗe a 1,000, to kafin ranar ko lokacin ya ƙare, in awa ɗaya ne, in bara ma in ba mu ɗaya, let's say na kwana ɗaya ne. So idan misali wannan na ranar Litinin ne, to idan aka buɗe farashi a nan gurin, misali na gold ne, yana 4,000 ko 5,000, to kafin ranar Litinin ya ƙare sai da ya koma kusan misali, let's say, 7,000 ko 8,000. Ka ga a iya wannan candle ɗin mun gane cewa farashin gold a wannan rana ta Litinin sama ya yi. Baya ga haka, ya ƙara nuna mana wani information da shi ma yana da matuƙar muhimmanci. Mene ne shi? Ya nuna mana cewa da a ranar dai Litinin ɗin, ba wai don ya buɗe a 1,000 ya rufe a 4,000 ba, a'a, ya ma kai sama da 4,000ɗin. Ma'ana wannan shi ne high ɗinmu kenan, ya kai misali kamar 7,000 ko 8,000. Daga baya dai maybe wani abun ya faru, sai ya dawo 4,000 ya rufe a nan. To duk da dai ya kai saman farashi mai tsayi, amma bai daga baya ya ɗan yo sauko, ya nuna mana cewa dai idan muka duba gaba ɗaya abin da ya faru, za mu gane cewa a wannan rana farashin gold sama ya yi sosai. Har ma ya je ƙololuwa sosai, ya kai 7,000, sannan ya dawo 5,000 ya rufe a nan. Amma kuma meye abin da za mu gane cewa farashin gold ɗin sama ya yi? Babban abin da za mu gane shi ne mene ne mafi ƙarancin farashin a ranar? Sai mu duba mu ga 1,000 ce. Mene ne mafi a wane daidai lokaci farashin ya buɗe? Sai mu ga cewa 1,200 ce. To ka ga ya nuna mana cewa tun da aka buɗe shi a 1,200, 200 kawai ya sauka ya cike. Ma'ana farashi kaɗan ya yi na ƙasa ya dinga sama. Wannan ya nuna ce mana tazarar buɗewa da kuma low ɗinsa, ma'ana ƙasan farashin, mafi ƙarancin farashin da aka sayar a wannan ranar ɗan kaɗan ne, wanda ko a common sense za a gane cewa okay, to kenan farashin abun nan ana son sa sosai, tunda ana buɗe shi a 1,200 sai ya ɗan je 1,000, 1,000, maybe kawai ya je ne ya ɗan gyaggyara wasu abu, sai ya tafi sama, bai ƙara dawowa ƙasa ba. Saɓanin a ce sai da ya yo can ƙasa sannan kuma ya ɗan koma sama, kenan an sai da shi farashi kaɗan sannan ya sama. To wannan shi ne abin da candle yake nuna mana. So idan muna so mu ƙara gane rana ta gaba, wace rana ce bayan Litinin a kasuwar forex? Talata kenan. So ranar Talata kuma ana zuwa sai farashi ya yo ƙasa. Maybe nan tunda mun ce 1,000 ce, maybe sai ya dawo 800. Daga kuma 800 ɗin nan, da ba ya je 4,100 waye ba, sai kuma ya dawo, to sai ya zo ya wuce ta, ya ƙara ninka ma farashin sama da yadda ya yi. In muka kalla, wannan candle ɗin ya fi wannan girma. To yana nuna cewa an fi siyayyar shi wannan gold ɗin a rana ta Talata sama da rana ta Litinin, saboda na farko ya fi shi tsayi, na biyu kuma wick ɗinsa, ma'ana wannan wick ɗin nasa ‘yan kaɗan ne, ba su kai na wannan girma ba, da dai sauran wasu bayanai. To ko a ido, visually, za ka gane cewa abin da ya faru. So sai rana ta Laraba, shi ma rana ta Laraba muna da ɗan wick, amma shi ma babba ne, farashi maybe ya ma linka kuɗinsa daga ranar Litinin maybe. Kawai wannan ina faɗa mana ne domin mu dinga jin hauhawar abin da ya faru. To a ta Talata, a ta Laraba sai ya zo misali, let's say, ya zo 5K, au ya zo 10K. Bayan ya zo 10K kuma, rana ta Alhamis kuna gani sai da ya zo har ƙasa inda an sai, har sai da ya zo farashin da an sai da shi a ranar nan Laraba kenan, a ranar Talata. Me yake nuna mana cewa? Ya nuna mana cewa ranar Alhamis ana buɗe farashi, farashi ƙasa ya dinga yowa, ya dinga yowa ƙasa, ya dinga yowa ƙasa har sai da ya zo. To wannan candle ɗin suna nuna mana cewa me ake yi? Farashin gold sama yake yi, ga shi nan duk sun yi sama. Amma ana zuwa ranar Alhamis, rana ta huɗu, sai me? Sai candle ɗin ma bai ma wuce saman farashin da aka siyar jiya ba. Waɗannan me suka dinga yi? Suna nuna mana cewa duk ranar da aka shiga sabuwa ana farashin yana wuce ranar mafi yawan farashin da aka sayar ranar da ta gabata, kamar yadda ya faru a nan, ga shi nan. Nan ne ƙarshen farashin da aka sayar a ranar Litinin, amma a Talata ya linka farashin kusan sau biyu ma. Laraba da aka zo shi ma Ya rufe farashin da aka siyar jiya, ya ƙara ko ninkawa sama. Amma da aka zo Alhamis, ba ma ta iya kawo inda aka fara saidawa a ranar Laraba ba. Sai me ya faru? Sai farashin ya dinga yo ƙasa, ya dinga yo ƙasa, ya dinga yo ƙasa. To wannan shi muke kira da pullback, fractal pullback, ma'ana farashi ya ja. Pullback shine ai ka ja baya, ko pullback ka ja baya, ka ja abu baya ko abu ya ja baya, ko kuma correction da muke cewa, ko retracement, duk abu ɗaya ne, amma mu nan pullback za mu kira shi. So sai farashin ya me? Sai ya yo ƙasa, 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 ya zo har nan gurin, maybe ma ya zo rabin kuɗin. To wannan shi ake nuna cewa an samu pullback, ma'ana ranar Alhamis kasuwar gold faɗuwa ta yi sosai, ta yi wanwar sosai. Amma relative to iya wannan abun, ba mu san me ya faru a can baya ba, maybe nan ba dai sai na ƙara faɗaɗa bayanai ba. So tun da gashi nan ya zo ya wuce farashin da ma har a ranar Talata an sai da shi sama da haka, ba ma iya maganar Larabar ba. So amma me ya faru kuma? Daga ƙarshe sai ya rufe a nan gurin, ma'ana bayan a dai ranar, a dai wunin ranar da ya je can ƙasan kuma ya ƙara recovering, ma'ana ya ƙara dawowa, ya zo nan gurin, ya rufe a nan gurin. Sai kuma me ya ƙara faruwa? Abin da ya ƙara faruwa ranar Alhamis ne, ranar Juma'a kuma sai kuma me? Sai ya zo ya wuce high ɗin wannan, ma'ana saman yadda aka sai da shi a Talata, ya zo ya ƙara wuce saman yadda aka sai da shi a ranar Laraba, ya zo ya ƙara yin wata higher high ɗin, ya ƙara nuna mana cewa fa har yanzu fa gold fa ana buƙatar sa kuma al'umma suna ta siya, ya ƙara tafiya. To wannan tafiyar da aka yi, aka je aka dawo, to ita take nuna mana cewa an samu pullback. To wannan pullback ɗin shi muke nema, ko kuma shi ne abu mai muhimmanci, shi ne dalilin ma yin bayanin nan duka akan fractal structure. Ma'ana idan candle suna tafiya, kowanne yana breaking ɗin high ɗin shi a bullish market kenan, tunda wannan na bullish ne, sai aka samu candle ɗin gaba ya ƙi yayi breaking ɗin wannan high ɗin. To yana nuna mana cewa tun a nan, idan misali trading kake yi, misali yanzu nan ranar Alhamis, a ranar Laraba, kana zuwa ranar Alhamis ka duba chart, sai ka ga misali dama na ce wannan kai, let's assume is daily ne, sai ka ga daily candle bai ma zo open ɗin nan, bai ma zo nan ba. To ka san cewa ranar kasuwa ƙasa za ta yi. Saboda yawanci duk abun kawai imanin mutane ne, ma'ana abin da muka sa rai abu zai faru shi ne zai faru. Idan mutane masu yawa suka ta saidawa, me zai yi? Dole za su tura farashi ƙasa. In kuma siya suke ta yi, za su tura farashi sama. To kana gani ka san mutane sun nuna cewa yau fa sai da gold za su yi ta yi, suka dinga sai da gold, suka dinga sai da gold, suka dinga sai da gold, har suka turo shi can ƙasa. So amma dai a dai ranar dai kuma da yake ana buƙatar nashi, sai da ya ƙara recovering, ya ƙara dawowa sama, amma bai zo ko daidai nan gurin ba. Amma ranar Juma'a kuma sai da ya recovering ya rufe. To mu wannan pullback ɗin, ana samun wannan pullback ɗin, ma'ana candle ɗin baya, candle ɗin da muke ciki daidai lokacin sai bai breaking ɗin candle ɗin baya high ɗinsa ba a bullish market. To wannan shi muke kira da fractal high. Me yasa muka kira ta da fractal high? Saboda ita ce high ɗin da tun ranar Laraba ba a yi breaking ɗinta ba. A ranar Alhamis har aka yi aka gama kasuwancin gold ba a yi breaking ɗinta ba. To wannan shi muke kira da fractal high. To mun samu fractal high, shine high ɗin da ba high ɗin da candle ɗin gaba bai breaking ɗinta ba, ita ce fractal high. High ɗin da candle ɗin gaba bai breaking, candle ɗin gaba bai breaking ɗinta ba, ita ce fractal high. To mece ce fractal low ɗinmu? Ita kuma fractal low ɗinmu ita ce candle ɗin da bai breaking, low ɗin candle ɗin da bai breaking ɗin candle ɗin da ke bayansa ba. A nan gurin wane candle? Ba za mu samo fractal high ba, low ba I mean, sai idan farashi ya ci gaba. Saboda me? Saboda bayan an yi wannan, ba lallai wannan candle ɗin na gaba idan a wani price action ɗin ne ya breaking ba, maybe ya zo wani ya zo ya ƙara yin haka, wani ya yi haka, wani ya yi haka, wani ma ya ƙara breaking ɗin wannan low ɗin. To dukkan mu dai ba ruwanmu, wannan dai mun san ita ce fractal low ɗinmu. To in muna so mu gane fractal high ɗinmu, in muna so mu gane fractal low ɗinmu, sai idan an rufe wannan high ɗin, ma'ana sai candle ɗin gaba bayan sun gama duk abin da suka yi, kamar yadda ya faru a nan gurin. Tunda wannan misali ne, ana sauƙaƙe abun, ba sai an nuna komai ba. Za mu yi real bar replay, za mu gani yadda yake faruwa a real market. So sai ya zo ya yi me? Ya yi breaking ɗin high. Me yake nunawa? Yana nuna mana cewa fa to gold yanzu ya taso, ya ci gaba da me? Ya ci gaba da tafiyarsa. To tunda ya taso ya ci gaba da tafiyarsa, to yanzu za mu nemo yanzu fractal low ɗinmu. Ita fractal high ɗinmu yanzu ba mu da ita, saboda me? Saboda an riga da an wuce ta. To me fractal low ɗinmu? Ita kuma fractal low ɗinmu muna gano ta ne ta hanyar candle ɗin da bai breaking, low ɗin candle ɗin da bai breaking ɗin na high ɗin na gabansa ba.
Wanda wannan shine candle ɗin da wannan gashi nan ya yi breaking ɗin high ɗinsa. Wannan kuma fa bai breaking ɗin high ɗin na bayansa ba, don haka wannan ita ce low ɗinmu. To don haka za mu yi mata alama mu ce nan shine fractal low ɗinmu. So sai me ya faru? Ranar Juma'a mun samu abu, ranar Asabar ba kasuwa, Lahadi ba kasuwa, sai wata Litinin ɗin candle ya ɗan dawo baya kaɗan ya ƙara ci gaba, ya ɗan dawo baya kaɗan ya ƙara ci gaba, ya ɗan dawo baya kaɗan ya ƙara ci gaba. To wannan ita ce Litinin ko, no, Juma'a, Litinin, Talata, Laraba. Again kamar dai an yi abun kamar a daidai. Wata Alhamis ɗin dai sai candle ɗin ya na gaba ranar Alhamis sai candle sai farashin gold bai ƙara yo saman inda aka sai da shi a ranar Laraba ba, sai ya ƙara yo pull back, ya ƙara yo pull back, ya ƙara yo ƙasa, ya ƙara yo ƙasa, ya ƙara yo ƙasa. To tun da ya yo ƙasa, ina ne fractal high ɗinmu? Kamar yadda muka faɗa nan gurin, candle ɗin da ba a yi breaking ɗin high ɗinsa ba, to high ɗinsa ita ce fractal high ɗinmu. To a daidai wannan lokacin za mu yi haka mu ce nan ne fractal high ɗinmu. So kamar yadda muke yi a market structure na swing, muke cewa idan misali yanzu farashi kasuwa ta yi haka, ta wannan shine me lower our higher low, higher high, higher low, higher low, a higher high, mun yi samu mai break of structure. To idan farashi ya fara yin haka, me muke assuming? Muna assuming cewa duk abin da farashi zai yi ba zai breaking ɗin wannan low ɗin ba. Saboda me? Saboda is protected. Me yasa ta zama protected? Saboda ta cire wannan high ɗin. So wannan shine swing range ɗinmu. To shi ma a fractal structure muna da range. Range ɗinmu shine tsakanin eh.
Me yasa ba Me yasa baya breaking ɗin low ɗin?
Ba baya breaking ba, muna assuming cewa ba zai breaking ba. Saboda me? Saboda kasuwa sama take yi. Kuɗin da aka zuba a nan suka yi tura farashi aka yi can sama, to sai an zuba wa'annan kuɗin sama da su. In aka zuba irinsu shine farashi zai zo daidai inda abin yake. Misali nan volume ɗin trillion 1 ya tafi ya miƙa farashi a sama, to sai an samu volume ɗin trillion, kaga daga nan idan trillion 2 ce, sai an samu volume ɗin trillion 4 shine za ta dawo nan gurin. To shi yasa muke assuming cewa farashi in dai aka samu break of structure, to a iya wannan range ɗin da ake ciki, to zai wuya farashi ya matso. Idan kuma aka samu, ba wai dole bane wannan, amma shine mafi a probability ne. Trading is about probability. Misali akwai probability cewa sama da 50%, let's say 60, mu bar 40 ɗin a room of error, let's say 60 to 70% farashi ba zai yo ƙasa ba, ma'ana ba zai breaking ɗin wannan low ɗin ba. Saboda me? Saboda ta yi aikin ta, ta yi break of structure. Kamar yadda idan a swing ne za mu ce wannan ta yi aikin ta, za dai ta zo ta yi pull back ɗinta, ta yi abin da za ta yi, sannan mu ƙara samun wata higher high ɗin, mu ƙara samun wani break of structure ɗin. So for that reason, tunda mun san haka, to idan muka zo za mu yi trading ɗinmu a nan gurin, ba yadda za a yi mu short ɗin kasuwa, ma'ana mu sai da farashi mu ce za mu yi targeting ɗin wannan high ɗin. Saboda me? Saboda akwai 70% probability cewa ba za a zo nan ba, ko an zo ba za a yi breaking ɗin wannan high ɗin ba. In aka zo farashi zai duk abin da zai mai biya zuwa nan gurin, zai ƙara tafiya. Idan probability, me yake nuna? Probability yana nuna cewa yiwuwar abu, ba tabbaci bane ba probability. Idan na ce akwai probability zan iya buga wannan abin ya shiga cikin kwando, dan na buga bai shiga ba, ban yi laifi ba, probability na faɗa. So shi ma dan an ce akwai probability 70%, kaga kenan akwai 30% ragowar probability na cewa ɗin za a iya breaking. Amma wanne ne ya fi ƙarfi? 70 ta fi 30 kusan times 2. So therefore in za a yi sau 100, so sau 70 sama za a yi. Na'am?
Tambaya dan Allah kafin ka wuce nan.
Okay.
Kamar ya abun nan structure ta fita da ina so in ɗan nuna ma wani abu ne, in ɗan tambaye ka a kai, kuma na ga structure ta fita.
Okay, to ina ji.
Yawwa, kamar yadda ka bada misali, kai wannan structure ta farko kai indicating ɗinta, misali cewa kamar ranar Monday ce, ta gaba har dai zuwa ƙarshen satin gabaki ɗaya Friday. To misali idan ka shiga kasuwa ran kafin fractal structure ta breaking internal structure, to misali ta yaya za a yi ka gane cewa kasuwa tana shirin komawa ƙasa, kai kuma kai close market misali?
Yawwa, sorry, daidai lokacin da ka ce Friday ɗin nan Na sa earpiece, a ɗan maimaita daidai gurin Friday ka ce da na lissafa zuwa Friday, daga nan za ka ɗora, na kunna AirPod.
Ka fahimci tambaya ta? Ka ga yanzu
Yawwa, eh.
Kana ji na?
Ina jin ka.
Candle na farko yana indicating ranar Monday. Next candle yana indicating ranar Talata har zuwa candle ɗin da yake indicating ranar Friday. To yanzu misali ka shiga market ranar Monday, candle na farko kenan. To ta yaya za a yi ka gane cewa kasuwa tana shirin yin ƙasa ko kuma kasuwa za ta yi ƙasa kai close market? Shine abin da nake so in fahimta.
So very good question da kai. So misali yanzu nan, let's say nan shine ko ma wace rana ce nan, misali mun ce nan Alhamis, Juma'a, Asabar, Alhamis, Juma'a, Litinin, Talata, Laraba. So the first thing da zaka gane cewa an samu weaknesses, ma'ana an samu ragwantaka na ƙarfin masu siya. Trading gabaki ɗayan shi faɗa ne tsakanin masu siya da masu siyarwa. Idea ce ta tsakanin masu siya da masu siyarwa. Duk wata order da aka sa, yanzu misali yanzu idan aka sa odar miliyan 100 ta dala, to wannan odar idan za a siyi euro da ita, ba za fa a iya siyan euro ɗin nan da ita ba sai a daidai wannan lokacin da aka sa odar nan an samu wani wanda zai siyo, zai saida euro na miliyan 100. To in ka gane wannan cewa kowace order dole sai akwai wanda zai karɓi, in ta siya ce sai an sami mai siyarwa, in ta siyarwa ce sai an sami mai siya, sannan za a samu market. So abin da yake faruwa shine idan misali yanzu a kasuwa bullish, idan aka ce bullish market, ana taƙaice ana magana akan masu siya su suke da ƙarfin, su suka riƙe ƙarfin kasuwa, ma'ana su suke tura farashi. Yanzu su suke da ƙarfi, shi yasa me? Shi yasa suke ta siya, suke ta tura farashi sama, suke ta tura farashi sama. So daga lokacin a candles kaɗai za ka gane cewa masu siya suna da ƙarfi. Idan misali muka ga candle kullum, kamar yanzu wannan mun ce na daily ne, sai muka ga a nan gurin me ya faru? Tun da suka tura farashi daga nan gurin inda aka fara buɗe ranar Alhamis, Juma'a, sai da suka kai farashi har can sama. Sai me ‘yan bearish me suka yi, ma'ana masu siyarwa me suka yi? Sun turo farashi kaɗan, sai aka rufe kasuwa a nan. Kaga ba su iya cin ƙarfin, kamar ka sa abun kamar igiya ce waɗannan suke ja, irin wannan wasan da ake na sojoji, a ba wa'ancan, a ba waɗancan, duk waɗanda suka ja wasu su ne suka fi ƙarfi. To abin da yake faruwa kenan a kasuwa tsakanin masu siya da masu siyarwa, buyers da sellers ko bullish and bearish. So tun a nan gurin ka gane cewa da suka ja igiyar sama masu siya, masu siyarwa, eh, masu siya, masu siyarwa kaɗan suka iya dawo ta, sannan aka rufe kasuwa. Washe garin ranar sati Litinin suka ƙara, masu saidawa suka ƙara turo farashi kaɗan, sai masu karɓa, masu siya suka ƙara tura farashi can sama. Kaga kenan har yanzu muna da yaƙinin cewa masu siya su ne suke da ƙarfi, ma'ana bullish ne ke da kasuwa, buyers su suke da ƙarfi. To a dai ranar su ma suka ɗan ƙara turo farashi kaɗan, washe garin ranar ma farashi ya ƙara ɗan yowa kaɗan, sannan sai me? Sai masu siya suka ƙara tura farashi. To tun a nan gurin za ka ga cewa an samu wick. Shi wannan wick ɗin alama ce ta rauni, ma'ana meye rauni? Buyers sun tura farashi ya je can sama, sai sellers kuma suka zo suka ƙara tsuke farashin suka bar shi a nan gurin. To in ka ga wick, alama ce ta ma'ana an samu rauni. Idan na bearish ne ka ga wick ɗin ƙasa, ma'ana masu saidawa sun turo farashi sama, masu siya sun turo farashi sama. Idan kuma bullish ne, ma'ana candle ɗin alamar siya ne, sai ka ga wick a samansa, to ma'ana da aka je daidai wannan farashin, na ma goge gurin da yawa, da aka je daidai wannan gurin sai masu saidawa suka turo farashi har ya zo nan gurin. Kaga tsayin wannan wick ɗin, ma'ana ƙarfin a iya wannan ranar, idan ka auna tsayin wannan candle ɗin, wannan wick ɗin da tsayin body, ma'ana inda asalin masu siya suke, za ka ga waɗannan sun fi, ya fi tsayi. Ma'ana kenan masu saidawa sun ɗiba, sun tura kuɗi da yawa wanda ya zo ya fi ƙarfin yawan adadin volume ɗin da aka saida a wannan ranar na masu saidawa. Amma me? Wannan ba guarantee ba ne ba, ba mu da ruwa, ba mu ruwan, ba za mu lura da shi ba. Inda za mu fi lura da shi shine yanzu za a zai faru na gaba. Ranar gaba sai aka ƙara samun suka ƙara ci gaba da tura farashi ƙasa, amma me? Sai da aka zo nan masu saidawa bullish suka, buyers suka ƙara tura farashi ya je can sama. To ana suna zuwa can sama, sai me ya faru? Sai suka ɗan ƙara yo da shi ƙasa. Sai me ya faru? Next day kuma me ya kamata ya faru?
Abin da ya kamata ya faru shine farashi ya ɗora ci gaba. Saboda me? Saboda masu saidawa ne ke da kasuwa. To tun a nan gurin ka ga rauni, saboda me? Ba ma a zo inda kasuwa ta buɗe ba, farashi ya zo ya yi ƙasa. To a nan gurin idan misali in candle ne, though dai ba ma a bin candle shi kaɗai a yi wai analysis ɗin cewa za ka yi taking profit ko za ka cire, za ka shiga, saboda candle shi kaɗai in babu sauran bayanai zai iya baka fake ɗin abu. Amma dai misali manyan candle irin su daily, da daily ma dai takamaimai, saboda ka ga shi an yi kwana ɗaya cir, to baya motsawa da sauri. To shi wannan akan iya amfani da yadda ya formation. Akwai masu shiga kasuwa da candle da sauran abubuwa. So tun a nan gurin ka ga me ya faru? Ka ga a nan an nuna maka cewa yanzu fa farashi nan ne last price da aka saida. Bara in ɗan goge. Idan muka kalla, nan ne last price da aka saida wannan abun a wannan ranar, ko in ce a satin ma gaba ɗaya. Nan ne last price, tunda ga shi nan wannan sauran kwanakin kaf farashi bai zo gurin ba. To tun a nan an samu rauni. To da aka samu rauni, ka ga me kenan? Tun da ka ga wannan candle ɗin, misali inda yanzu za ka duba chart ka ga candle na farko bai breaking ɗin high ɗin na gabansa ba, kuma bayan sama ake yi, sannan ya zo ya breaking ɗin low ɗinsa, ma'ana ya zo ƙasan inda mafi ƙarancin inda aka siyar ranar kafin ranar. To tun a nan za ka gane cewa farashi an samu rauni, ma'ana masu siya, masu saidawa, bearish kenan, sellers sun turo farashi ƙasa, wanda akwai yaƙinin cewa idan masu saidawa suka karɓi kasuwa, to su za su zama suna riƙe ragamarta. To amma sakamakon price action ɗin da aka samu ya daɗe, ma'ana masu saidawa sun daɗe da riƙe kasuwa, sun baibaye, akwai odoji da yawa na siya a kowane ɓangare na inda aka samu pullback, to zai wuya su iya ƙwace ta gaba ɗaya. Amma dai tun a nan ka gani, ga shi nan na gaba shi ma sai farashi ya dawo me? Bearish. Da a ce wannan a kasuwa ne, confirm wannan candle zai zama baƙi. In a chart ɗina ne, wannan ma zai zama baƙi, saboda me? Gaba ɗaya za ka ga sun yi breaking ɗin low ɗin candle ɗin, ma'ana ƙasa ake yi tun a nan gurin. To tun a candle za ka ga cewa an samu rauni. Candle shi ne abu na farko dama da zai nuna ma cewa an samu rauni. Saboda me? In ka ga an yi breaking ɗin low ɗinsa, ma'ana mafi ƙarancin fa price ɗin da aka siyar jiya, to ma an samu wanda ya fi shi yau araha. Me yake nunawa? Ma'ana saidawa ake ta yi, masu saidawa, buyers au sellers, sun karɓi kasuwa, suna ta tura farashi ƙasa, suna ta tura farashi ƙasa. Amma me ya faru a gaba? Suna turo shi ƙasa dai, sai da suka zo daidai inda farashi ya ƙi, masu saidawa suka ƙi yadda cewa fa ba za su bar musu wannan faɗan ba. Su ma suka ƙara zuba kuɗaɗe, suka ƙara tura farashi sama. Ga shi nan wannan candle ɗin za ka ga yana da wick a ƙasa, ma'ana farashi ya zo nan, amma sai sellers, buyers suka ƙara tura farashi sai da ya zo can sama. Ga shi nan wick ɗinsa ɗan ƙarami ne, ma'ana ba su sakar wa sellers, ba su ba su dama ko kaɗan ba. Na gaba shi ma da ya zo ya ƙara turawa, na gaba da ya zo ya ƙara turawa, ƙarshe dai sellers suka ƙara karɓa suka zo, amma kana gani ba su yi breaking ɗin wannan babban candle ɗin ba, sai kuma ƙarshe dai buyers suka ƙara turawa. To wannan shi ne faɗan da ake samu kullum, kowane lokaci, kowace rana, a kowane candle, a kowane minute, a kowane awa. Kowane irin interval ka shiga, irin wannan abun za ka yi ta gani, waɗannan su karɓa, waɗannan su karɓa. So amma ba za ka ce za ka dinga bin wannan abun ba. In ka ce za ka yi ta bin wannan ƙananun tafiyar da wannan exchange ɗin na buyers and sellers, ƙarshe ma dai mutum ya gaji kuma ya ta ƙona kuɗaɗensa. Ana shi sa idan wannan misali ƙarfin buyers, kamar yanzu a wannan structure ɗin, wannan ai ƙarfin sellers ne ya sa suka turo farashi ya zo ya zo ya zo ya zo ya zo ya zo nan ko? So a irin na daidai nan gurin, misali kamar nan gurin da aka samu break of structure, ka samu akwai abubuwan da ake bi, akwai formation ɗin pattern ɗin da zai faru. Misali akwai yanzu wannan ɗan abin da ya faru a daidai nan gurin, akwai abin da zai faru a lower time frame, ma'ana idan wannan one hour ne, to za ka je 15 minutes ka gani me ya faru a cikin 15 minutes. Idan 15 minutes zai yo ƙasa, me yake nunawa? 4 hour shi ma, one hour na samansa shi ma zai dinga nuna alamar ƙasa yake yi. To idan kana so ka gane, yanzu kamar wannan daily ne, ba za ka ce za ka siya abu a daily ba, saboda daily kwana ne, kwana ɗaya ce cir, awa 24. To misali mu ɗauko mu ɗan yi ƙasa da abun, let's say wannan is a 4 hour, 4 hour ne ya haɗa wannan structure ɗin, da ya haɗa ta aka zo nan gurin. To M15, ma'ana 15 minute candle, shi ma ya yi irin wannan, amma tasa tafkekiya ce, ko kuma kandilan suna da yawa. So idan ka ga misali akwai abin da ake kira, bai kamata ma dai na yi wannan, amma dai
Ina da tambaya.
multi time frame. Okay, tom.
Ina da tambaya.
Yi tambayar ka.
Yanzu misali.
Kamar yadda idan normal a cikin market zaka ga in second farashi wani lokacin zaka ga yana canzawa, ya hau ya sauka, ya hau ya sauka. Misali a ce misali ka sai ka sa ka sai misali ka yi buy na kamar misali 1,000, misali dala 1,000, sai ka ga tana komawa point something point something, PIP ɗin yana ɗan hawa, pips ɗin yana ɗan hawa, sai kuma ka ga ya ƙara komawa yana sauka, yana sauka. To misali idan da candle mutum zai yi amfani wajen gane hawa da kuma saukar farashi a lokaci guda, ta wace hanya mutum zai bi?
Eh, so na farko kamar yadda na gaya ma shi, idan ka shiga wannan kana magana akan trade management ne, misali lokacin da zaka fita da lokacin da zaka shiga. Trading, kamar yadda na gaya ma, ba wai abu na farko da za mu sa a mindset ɗinmu ba wai cankar inda farashi zai yi muke yi ba. Ka gane? Ma'ana ba wai yanzu duk wannan abin da na faɗa ma cewa idan an samu pullback farashi ya yo ƙasa, idan an samu kaza, ba wai za mu tsaya ne mu ce bara kaza ya faru kawai mu yi kaza ba. A'a, akwai abin da muke so mu gani in ya faru. To misali kamar yanzu nan gurin akwai wani set up da ake yi, kamar yanzu haka farashi yana haka, yana haka da candles, ko ma misali let's say wannan na minti 5 ne ko na awa ɗaya ko na minti 15. To wannan high, wannan low ɗin me ta yi? Ta yi breaking ɗin high ɗin nan ko? So in dai har misali wannan high ɗin da ba ta da komai, ba ta yi komai ba, za ta zo ta yi breaking ɗin wannan high ɗin. To a kusan kaso sama da 50, 50% kenan, 60%, idan farashi ya zo nan gurin ba zai wuce ba. Saboda me? Saboda ita wannan high ɗin strong ce. Me yasa ta zama strong? Ta yi breaking ɗin wannan low ɗin a high ɗin ko low ɗin nan kai strong ce. Ita kuma wannan low ɗin ta yi breaking ɗin high ɗin da ta yi breaking ɗin low ɗin da ta yi breaking ɗin low. To akwai a cikin more than 60% price idan ya zo nan gurin to zai haka ne. To irin waɗannan abubuwan ake riƙewa. To tunda ka san a kaso 60% ko 70% idan abun nan irin abun nan ya faru a kasuwa ga abin da yake faruwa, ma'ana ƙasa ake yi, to sai ka haddace, ka rubuta a trade plan ɗinka. Idan haka ka gani ya faru a kasuwa, me ya kamata ka yi? A daidai nan gurin sai ka nemi entry, sai ka siya. Idan ka siya, ba wai tsaya za ka yi wai ka ce wai misali ya nuna ma ka siya, ka shiga da misali ka yi risking ɗin dala 10, kana so ka yi targeting ɗin nan. Akwai abin da ake kira management, shine ina kake so ka je, a ina za ka fita bayan ka shiga. Idan akwai wanda suke bin kuɗi, ma'ana mutum ya ce zan yi risking ɗin dala 10, in aka samu dala 20 zan fita. To ba wai tsaya za ka wai misali wai zai farashi fa idan ya taho daga nan ɗin, dan an ce ma akwai 70% chance ɗin ƙasa zai yi, baya nuna cewa lallai zai yi. Zai iya zuwa nan ɗin kuma i sama, kaga ya yi ma me? Ya baka loss. To wannan shi yasa ma aka ce dole sai ka yi imani cewa za ka yi loss. To tambayar kan an sama tambayar ka shine motsin da zai dinga yi na candle da waye da waye, kai wannan duka ba ruwanka da su. Su ake kira da noise, noise ne wannan. Saboda me? Saboda kai ba predicting ɗin price kake, misali wai dan an ce a 70% dole zai yiwu nan ba, au ana sa yaƙini, ba dole ba ne. Farashi zai iya yin haka, ya haka, ya haka, ya zo ya tsorata ka ma idan baka da stamina ta mental fortitude, ma'ana baka yi training ɗin mindset ɗinka ba, ka ji tsoro ma ka fita, kuma ya zo ya zo haka, ya zo ya haka, ya zo ya zo nan ɗin, in ma nan kai targeting ya zo nan ɗin ya wuce, ka zo ka ji haushi ka yi waye. So kai duka ba ruwanka, kai kawai naka shine wane pattern kake bi a trade plan ɗinka. Ma'ana akwai abin da ake kira da strategy, sai ka gan shi za ka shiga. Ba za ka zo kai ta bin candle wai wannan motsin a wannan suna baka information ne na misali akwai yiwuwar, misali yanzu da muka san nan gurin za a zo ƙasan nan gurin za a yi sama. Idan akwai a strategy mu, idan an zo nan gurin za mu yi targeting ɗin wannan high ɗin. To akwai abin da dole sai mun gan shi a nan, shi ake kira da entry model. Ma'ana a nan ɗin sai mun gan shi, dan farashi ya zo bai nuna mana wannan abun ba, ba za mu shiga ba. Saboda me? Saboda muna so mu taƙaice trade ɗin da za mu shiga. Idan muka ce za mu yi ta yin abu randomly, to kasuwa akwai millions of ways da za ta yi abubuwanta. Saboda me? Saboda halayya ce ta ɗan adam. Saboda za ka ƙona kuɗinka ne, kuma za ka gaji, kuma za ka kasa, kuma ƙarshe ka haƙura. Shi abin shi ne wanda za ka ji mutane suna cewa you must be consistency a komai da kake yi. Ma'ana a yadda kake shiga sai ka zama consistent, a yadda kake fita sai ka zama consistent. Idan ba haka ba kuwa, wallahi randomness sai ya randomity na kasuwa, mutane sun fi miliyan ko biliyan, farashi kana dai gani kamar yadda kake faɗa, ka ga yayi ƙasa, yayi can, yayi nan, yayi nan, amma a haka Saboda halayya ta ɗan adam, akwai abin da dole zai faru, kamar irin wannan structure ɗin wanda idan ka kalli kasuwa za ka ga confirm suna faruwa. To wannan abun ya kamata mu sa a ranmu, ba wai predicting ɗin zan ce ma yanzu za a yi ƙasa, a'a, probability muke bi. Akwai yiwuwar, akwai 50% chance ɗin cewa in aka zo nan, in pattern kaza, kawai waɗannan pattern ɗin su ne da su za ka yi amfani. In kaza ya faru, an yi kaza, an yi kaza, za ka yi kaza. In kaza, misali kamar yanzu nan gurin, idan bullish market ake, aka zo nan gurin, ina da more than 50% chance a probability cewa in dai farashi ya zo nan gurin kuma muna bullish market, kuma nan gurin ba abin da ya mitigating, akwai abin da ake kira mitigation. Idan aka zo nan gurin, akwai yaƙinin cewa farashi zai tafi har zuwa nan. So the question is, akwai yaƙini in dai ya zo nan, to a matsalar ita ce fa har nan gurin fa shi ma yana cikin nan, har nan gurin yana cikin nan. In dai bai breaking ɗin wannan low ɗin ba, to duka nan gurin yana cikin nan gurin. To inda ake samun matsalar shi ne, an ce ma in ya zo nan zai tafi, to nan gurin gaba ɗaya wannan akwatin kamar yadda nuna, nan ma nan ne, nan ma nan ne.
Sosai wallahi, muryan ba ta zuwa sosai, network yana ta rawa.
Subhanallah, kuma ina ta magana masu muhimmanci kuma. So yanzu fa, ko har yanzu rawan yake? Ban san ko kuna ji ba. Lokaci ma fa yayi.
There network issue.
Wallahi dai to, amma bara in ƙarasa. Idan kuka akwai a bidiyon da za a ɗora ai sai ku sake ji. Bara in ƙarasa, 10 ma yayi. So a nan ɗin, nan ma nan ne, nan ma nan ne, nan ma nan ne, nan ma duk cikin demand ɗinmu ne. To ba mu san inda farashi zai taɓa ya tafin ba, amma dai muna da 50 60% chance ɗin a nan gurin ba zai breaking ɗin nan ba, zai tafi. So inda matsalar take shine za ka iya shiga a daidai farko, sai an taho, an taho, an taho, an taho, dama ka sa SL, ma'ana stop loss, in farashi ya wuce wani adadi kawai ya fitar da kai, sai farashi ya zo ya fitar da kai. Shin kana da haƙurin da za ka iya komawa kai wannan asarar? Saboda da ya ka ji za ka ji ba daɗi, kai ɗan adam ne, musamman ya danganta da psychology, mindset ɗinka, wanda wannan duka sai mun tarbiyyanci kanmu akan wannan. Ka ƙara cewa okay, to bara dai in ƙara shiga a nan, ka ƙara ganin wannan entry model ɗin da na faɗa ma, abin da sai ka gan shi za ka shiga, ya ƙara performing, ka shiga, farashi yana tahowa, yana tahowa, ya cire ka. Sau nawa kenan? Sau biyu. To wani zai iya jurewa, wani ba zai iya jurewa ba. Kana shiga maybe sai a tafi. Wannan tafiyar da aka yi sai ka ji haushi, ka ce kai. Sannan idan aka tafi, aka zo misali aka fara tafiya, shi ma baka san an ce dai zai zo nan, amma baka san kwana nawa za a yi a zo nan, ko awa nawa za a yi a zo nan, ko minti nawa za a yi a zo nan ba. To tsoro da waye, farashi zai iya zuwa ya ƙara dawowa nan ɗin, ya ƙara yin duk abin da yake so ya yi, ba ruwanka. Kai dai kawai nan kake so ka yi targeting. Ƙarshe maybe ya ɗebi ya yi a minti, in 15 minutes ne, maybe ya yi awa 1 ko awa 2 ko awa 3, maybe ma ya yi a minti 30. Farashi zai iya yin duk abin da yake so, ya danganta da adadin mutanen da suka shiga a daidai nan ɗin, wanda za su tura farashi ya zo nan ɗin. So wannan shi ne matsalar. Ko da an ce abu zai faru, to baka san lokacin da zai faru ba, in ma zai ƙare, ma'ana target ɗinka baka san inda zai kai ba. To wannan rashin asalin ainihin abun shi ke sawa muke fighting da psychology ɗinmu, muke faɗa da kanmu, mu ta yin kuskure, mu ta yin ba daidai ba. Ƙarshe dai wasu in suka yi, suka yi, suka gaji, sai su ma ce ai trading scam ne, an haɗa shi ne don a damfari mutane da sauransu. Bayan kuma mutum shi ne yake da, akwai wanda zai faɗi kowane laifi, ya ce broker yana cutarsa, ya ce market ba ta kyauta mai, ya ce waye, amma shi ba zai faɗi laifinsa ba, na rashin haƙuri, na rashin kuma yin abun, da kuma rashin ba abun lokaci. So wannan shi ne a taƙaice. Wannan duk ba ɓangaren abin da za mu yi bayani, ko in ce za mu yi bayani ba ne a yanzu. Entry model da su strategy da sauransu, sai mun gane wannan abubuwan, mun san structure, mun iya mapping ɗinta, sannan za ma mu fara tunanin entry model. Shi ne abin da muke kira da strategy ɗin da ake bi a shiga. Ok Sam, yi tambaya.
Ina da tambaya. Yawwa, Entry time.
Na. Eh, entry model ba entry time ba. Entry model ba entry time ba.
Ɗan ƙarin bayani.
Na'am?
Bayani akan entry bayani akan sa.
Entry model.
Entry model ba yanzu, to bara dai in bayani, amma sanin shi yanzu ma zan iya cewa ba shi da wani wannan. Entry model wasu pattern ne da candle idan yayi, kamar wancan abun da na nuna ma yana daga ciki. A yanzu dai wanda misali za mu yi ko muke bayani, akwai LC menene, LC1, akwai LC2A, akwai CE, akwai DCE. Ukun nan dai su ne waɗanda misali nake amfani da su, kuma wanda idan lokaci ya bamu dama za mu yi bayani a wannan training ɗin. So wasu abubuwa ne da suke faruwa, kamar yanzu LCE1, LC2A zan iya nuna ta yanzu. Idan misali yanzu akwai abin da muke cewa demand, yanzu kamar nan gurin za mu iya kiran shi da demand. Akwai ƙa'idar da ake bi a gane wannan is a demand ko ba demand. Akwai abubuwa da yawa fa a gaba. So idan misali yanzu farashi ya tafi, da ya tafi ya taho, zai yo pull back, confirm zai zo nan gurin. To idan ya zo nan gurin, za mu iya sa abin da ake kira da limit order, ma'ana mu yi saita a MT5 ɗinmu cewa idan farashi ya zo nan gurin, yana taɓa nan gurin ya shigar da mu, da sa ran cewa zai tafi sama, mu yi taking profit a nan gurin. Idan kuma ya zo zai breaking ɗin nan gurin, za mu saita SL ɗinmu cewa a fitar da mu, mu ɗauki loss ɗin 1% ɗin na capital ɗin da muka jarinmu da muke da shi. To a nan ɗin ba za mu iya yin wannan, za kuma mu iya bin entry model, ma'ana mu ce sai wani abu ya faru. Shine kamar a LC1 ina ga haka ne, za ka jira sai a samu CHoCH ta nan gurin. To ana breaking ɗin wannan, za ka shiga a wannan candle ɗin, sai ka yi targeting ɗin abin da aka targeting. To wannan shine abin da ake kira da muke kira da LC2A. LC1 ita kuma ita ba lallai ta yi a nan a ido ba, saboda tana da abubuwa. Wannan dai duka ba su da muhimmanci gaskiya yanzu, saboda kamar yadda na faɗa, wallahi akwai abubuwa da yawa, akwai ayyuka da yawa, akwai lamari da yawa a gaba. So therefore they are not in any way important for now. Entry model sai ka ma fara sanin komai da komai yadda ya kamata sannan za ka fahimce shi. So Ogasa, baka ce komai ba. Malam, wannan ka gama tambayoyin? Oga, baka da kai tambaya? Fractal structure.
A'a, ban gama tambayoyi na ba.
Ok, yau dai to tambayoyin naka ƙarfe na 10 fa.
Ko dai ga oga Tambaya.
Ci gaba dai. Ok, so oga, yi tambaya. Shi fa ya ce network ne da ma yake ba shi matsala, ko ba ma ya jin mu.
Ai ni ba na tambaya, Malam Halifa, wannan kusan komai ai dan na gane kusan komai ba ki da sai dan ka zaka tambaya ka.
Ok, to masha Allah. Oga ya ce ya kwashi. Ina jin ka, ya kake, Huzaifa?
Yawwa, oga ya fasa yin tambayar.
Eh.
To ai ni ma dai oga ina tunanin in an tura bidiyon dai ina zan tsaya in ƙara bibiya, in ƙara bibiya sosai, don ina matuƙar fahimta, musamman ma a wannan explain ɗin da kai na baya. In an ɗora bidiyon zan ƙara bibiyarsa sosai insha Allahu. Sai dai mu ce Allah ya huta gajiya, saka da alkhairi.
Ok, so masha Allah, Allah Ubangiji ya bamu iko. Sai Allah ya kai mu gobe sai mu yi real backtesting ake cewa ko bar replay ɗin. Yau na so ma mu yi, amma lokacin ya yi ƙure, sai mu ga yadda ake. Sannan again, yawwa, akwai
Ne time ɗin ne Allah a rinka gaya mana actual time, saboda kaga wani sa'in sai ka zo ƙarfe 9, wani sa'in kuma sai ka zo before 9.
Wallahi 8 ne, 8:45 ne dot. 8:45 nake shiga dot. In na ga ba mutane ne nake fita saboda kar ya katse mu da wuri. Amma 8:45 yau ma da 30 da wani abu ma ina wallahi ban dai shiga ba. 8:45 kawai. To daga yanzu 8:45, 8:50 kawai za mu fara.
To shi ke.
8:50, 5 minute ne mutum ya kamata ya connecting a wannan 5 minute ɗin. Yawwa, so Allah ya kai mu gobe. Sannan yawwa, kafin mu tafi akwai wata aba zan tura link. Zan tura link ɗinta, irin kamar Trading View ce, amma ita wasu ne suka haɗa ta, wata traders ne na duniya suka haɗa ta, suke ba mutane suke amfani da ita free. Akwai wannan shi bar replay ɗin kamar yadda na faɗa muku.
Sai mun gwaggwada da kanmu. Dole mun yi shi da kanmu. So zan turo mana link ɗin a group ɗin nan, sai mutum kowa ya je ya buɗe ta, sai ya gani mu gani. Ban dai gwada da waya ba, amma na san dole tana yi da waya. Sai mu gani, maybe ma mu ɗan yi ɗan ita ma bidiyon irin dai Trading View ɗin ce, ba shi da wani bambanci. Sai idan an yi na gobe, so mutum kowa zai yi nasa ranar Asabar, sai ya nuna mana mu gani, sai mu gani idan da gyara to sannan kuma mutum ya je ita yi har sai